A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim wa bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa min tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah yau za mu bayani akan abin da shafi tsarin yin istihara a ilimin falaki. A dalilin yin wannan bayani shine akwai lokuta da yawa da ake samun kurakurai ko kuma matsaloli wajen yin bincike na istihara akan kowane al'amari da mutum ya zo da shi akan yanayin rayuwa da al'amuran yau da kullum. Istihara tana da matuƙar tasiri da kuma muhimmanci. Akwai matakai da yawa waɗanda ya kamata kowane malamin falaki a ce ya bi su lokacin da zai gudanar da istihara, saboda ita istihara tana da ƙa'idoji wanda ƙa'ida ƙwara ɗaya idan aka kauce mata akan iya samun sauyin ma'anar abin da ake nema ko abin da ake magana akan shi. Yawancin malaman falaki sun tafi akan matakai daban-daban, so amma insha Allahu anan za mu bayani kaɗan daga cikin matakan domin a fahimta kuma a san manufar yadda za a gudanar da kowane istihara domin samun sakamakon da yake yana da inganci cikin ikon Allah subhanahu wataala da yardarsa. A duk lokacin da malamin falaki zai gudanar da aikin istihara, yana da kyau a matakin farko ya tabbatar da daidaiton lokaci, ma'ana wane lokaci ne da za a yi wannan istihara. Ba kowane lokaci wani ake gudanar da istihara. Sannan kuma da matsayin taurari yadda suke, ma'ana kawakib kenan, yaya wannan taurari suke kuma ya matsayin su yake, sun dace a yi istihara akan lokacin ko bai dace ba. Duka waɗannan suna da muhimmanci da tasiri sosai, domin yin amfani da jadawalin falaki da lissafin lokuta yana tabbatar da cewa ba a samu kuskuren daƙiƙa da, domin kuskure ɗaya aka samu ko kuskure kaɗan aka samu yana iya sauya fassarar wannan istiharan gabaki ɗaya. Saboda haka ne yake da muhimmanci a ce duka an da kalli waɗancan abubuwan, lokaci, taurari da sauransu. Sannan mataki na biyu yana da kyau shine dukkan malamin falaki da istihara akan al'amuran rayuwa ya zama da cewa yana da tsarkin zuciya da kuma niyya mai kyau kafin ya fara aikin kowace istihara, saboda yin wannan niyya da kuma tsarkin zuciya zai iya ba da sakamakon da ake nema. Domin hakan ina tabbatar da kaucewa tasirin son rai, domin yawancin malamai sun fi tafiya akan zama, ma'ana ya mafi zama wajibci ga mutum idan zai wani istikhara ya yi alwala da sallah raka'a biyu kafin yin kowace istihara. Musamman malaman falaki suna magana akan wannan, da wani istihara da mutum zai gabatar ko ta wani siga ne, ya yi alwala, ya yi ma'ana ya yi sallah raka'a biyu, ko da ta hanyar ramli ne mutum zai buga istihara. Yana da kyau a bayyana matakan suna cikin sharuɗa da aka gindaya domin yin istihara. Wannan yana sa ma'ana hangen nesa ya kasance tsantsa. Matuƙar mutum ya zama ya da ikhlasi da tsoron Allah, to zai zama cewa dukkan abin da zai hango na abin da shafi istiharar nan zai samu tasirinsa, kuma zai zama zai kasance yana da muhimmanci da kuma ma'anar abin da ake nema, ba tare da karkata zuwa ga wata ma'ana, wata manufa ba ta mutum ko wani abu daban da sauransu. Saboda haka ina tasiri sosai mutum ya bi wa'innan matakai a duk lokacin da zai gabatar da wani istikhara ko wani abu mai kama da bincike, domin sanin wasu abubuwa wanda suka dace a ce an ɗauki matakai na addu'a a kai. Sannan dole ne a duba ma'ana yanayin sararin samaniya, sama'a da ma'ana da matsayi na taurari da burjai da kuma sigar istikhara. Kamar yadda muka faɗa a baya, shine ne yana da muhimmanci a kalli yaya saman take da kuma yanayin matsayin taurari da burjai a daidai wannan lokacin da za a yi wannan istikhara. Ba kowane lokaci ake istikhara ba, kamar yadda na faɗa, ma'ana domin idan aka bi wannan matakai da kuma istihar da za a yi, wacce siga ce, ta wannan lamari ne, akan lamarin rayuwa ne, akan lamarin aure ne, akan al'amuran kasuwanci ne da makamantansu. Duka waɗannan suna tasiri sosai wajen kallo da kuma matakan da suka dace, domin su ne ginshiƙan fassara mafarkin. Matuƙar aka bi su, to insha Allah za a sami dukkan abin da ake nema ba tare da wani kuskure da za a iya samu ba, ko wani kuskure da zai kawo ruɗani a sakamakon ba. Haka kuma fahimtar halin mai tambaya. Idan ya kasance mai tambayar da za a ma'ana wanda ya zo da al'amarin a zahiri ne ko a waya ne ake magana da shi, duka yana tasiri a fahimci yanayin maganganunsa da kuma yanayin tasirin a kallonsa. Misali, idan a zahiri ne, kallonsa na zahiri da kuma jin muryansa, duka suna tasiri sosai wajen fahimtar cewa mutum ma'ana yaya wannan abu da ya zo da shi kuma yaya abubuwan suke. Matuƙar ma'ana wannan abubuwan dukan suna da matuƙar muhimmanci. Ana la'akari da yanayin zuciya.
Da yanayin jiki, sannan haɗa wannan da bayanan da aka samu daga ma'ana tsarin taurari. Haka kuma alamomin nan take da suka bayyana a lokacin yin tambaya sukan taimaka wajen ƙarin fassara. Misalin yadda ko da asibiti mutum ya je, zai iya samun fahimta sosai, koko likita in ya kalli mutum yana iya gane cewa ga abubuwan da suke faruwa da shi. To amma in ya samu ƙarin bayanai, sai abin ya zama yana da inganci sosai insha Allah. Sannan mataki na ƙarshe shine nan rubuta aikin. Duk wani istihara da aka yi, ma'ana aka ya kamata a rubuta lokaci, yanayi da sakamakon, domin ya zama, ma'ana da sakamakon da aka samu, domin ya zama abin nazari a nan gaba. Wannan zai taimaka wajen haɓaka ƙwarewar malami da inganta aminci bayanan da, ma'ana inganta amincin bayanan da aka samu daga ilimin falaki. Abin da ake nufi nan shine dukkan lokacin da mutum ya yi wani istikhara, ba wai daga yayi bane shikenan. Ko da misali ramli ne ko na abu, zai iya manta wasu abubuwa, kuma ba zai zama cewa dole ya zo ya zama daidai da abin da zai ƙara gani a wani lokacin ba, saboda lokuta sun bambanta. In ba ya daidaita lokutan ba, sun bambanta da sauransu. Yana da kyau mutum ya rubuta, in kuma ya zai iya riƙe duka bayanan, to ya riƙe su a cikin natsuwa da hankali insha Allah. In ya wannan, to zai zama cewa abu ne mai tsari, saboda idan ya kasance an istikhara, akwai matakai kuma da ake bi wajen fitar da addu'o'i, biyar da sadaka da dai makamantansu. To daga an yi bayani ba zai iya zama tasirin abin da za a bar shi ba ya tafi kawai. A'a, yana da kyau a ƙara ɗaukar matakai na fitar da addu'o'i, na fitar da sadaka da sauran abubuwan da za su iya kasancewa gaban da makamantansu, na abubuwan kariya da kuma jalbi da dafa'i akan kowane al'amari da mutum ya zo da shi, musamman abin da ya shafi ɓangaren rayuwa da kuma kasuwanci da al'amuran aure. Duka suna buƙatar nazari sosai da kuma yanayin tasirin tauraron mutum. Duka waɗannan suna tasiri sosai wajen ɗaukar matakan da ya dace insha Allah. Wannan shine nan bayani a bisa wannan insha Allah. Har kullum almajirin ku Musa Alfalaki Almusawi. Domin neman ƙarin bayani za ku iya magana a nan waya kamar haka: 091 6902 0915 insha Allah. Dukkan abin da muka daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Wani muka kuskure kuma, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Namban wayan za ku iya kira ko kuma ku yi magana ta WhatsApp. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.